Assalamu alaikum. Labari da ɗumi-ɗuminsa: ƙasar Isra'ila sun kai mummunan hari wa ƙasar Siriya a fadan shugaban ƙasa da kuma headquarter na sojoji a daren jiya, a yammacin jiya. Wannan ya samo asali ne saboda faɗa ya ɓarke tsakanin sojojin ƙasan Siriya wanda suke ƙarƙashin Al-Sharawi, shugaban ƙasan Siriya, da kuma waƴansu sectarian, wato an samu waƴansu group wanda suke Suwaida a kudancin Siriya, wanda su ma suka ɗauki makamai suna so su kifar da gwamnatin Al-Sharawi. Su kuma 'yan Shi'a ne amma masu bin Yazidu, 'yan Shi'a masu bin Yazidu, sannan kuma ƙasan Isra'ila suna goyon bayansu, kuma su minority tribes ne, wato su ne ƙabila ƙaramin ƙabila a ƙasan Siriya. To abin da ya bada mamaki kuma a yau an ga su Druze, sunan Druze people, ana kiransu Druze people, sun sa tutan ƙasan Isra'ila sun mammanna a kan motocinsu da kuma kan gininsu da kuma kan iyakokinsu sun sa tutan Isra'ila. Wato a taƙaice dai Isra'ila ne suke goyon bayansu. Kamar yadda nake gaya muku, ƙasan Isra'ila ba za su yadda Gabas ta Tsakiya a zauna lafiya ba, saboda wannan bullying da cin mutuncin da suke wa ƙasashen Larabawa ba don komai ba ne saboda suna son ƙasashen Larabawa su ci gaba da tsoronsu, suna controlling ɗinsu. Abin da Isra'ila ta yi a jiya da ta kai mummunan hari a fadan shugaban ƙasan Siriya, idan kun iya tunawa fa, shugaban ƙasan Siriya Al-Sharawi, ƙasan Amerika ne da Isra'ila suka kawo shi, suka yi sponsoring nashi lokacin yana ƙungiyar ISIS, suka yi sponsoring nashi, suka ba shi kuɗi da makamai ya yaƙi gwamnatin Al-Assad, saboda 'yan Sunnin ƙasan Siriya sun ce Bashar al-Assad ɗan Shi'a yana cin mutuncinsu, yana kashe su, don haka ana cin zarafinsu a ƙasan Siriya. Wannan Yahudawan ƙasan Isra'ila da Amerika suka goyi bayansu da kuɗi da makamai har suka samu nasara suka kifar da gwamnatin tare da taimakon matan Al-Assad, wanda ta ba da gudummawa wurin mishi juyin mulki da aka yi, aka haɓɓakar da gwamnatinsa. Ƙasar Rasha suka ba shi mafaka, suka ba shi gun zama a ƙasar Rasha. To kuma sai yanzu kwatsam kawai sai aka ga cewa gwamnatin da ƙasan Isra'ila ta kawo da Amerika, to kuma sai aka ga cewa suna ƙoƙarin su kifar da wannan gwamnati. To zan gaya muku dalili. Haka suke idan suka kawo gwamnati, idan sun ga cewa gwamnatin ba za su iya controlling ɗin shi 100% ba, wato ba zai musu biyayya ba, su ji maganarsu 100%, to abin da za su ƙara yi kuma za su fara amfani da yaɗa jita-jita da propaganda da kuma ƙoƙarin su ga cewa sun kifar da wannan gwamnati. Sun ga cewa shi wannan Al-Sharawi ɗin ya fara yin ƙarfi, suna tunanin cewa idan ya yi ƙarfi fa zai zo ya yaƙe su ne. Kun san su ƙasan Yahudawa ƙoƙarinsu suke suna so su mallake wani yanki da ke Siriya ya koma ƙarƙashin ƙasan Isra'ila. Abin da suke so su yi kenan. Daman sun riga da sun shirya cewa suna so su karɓi Jordan, Egypt da kuma ƙasan Siriya. Wannan ƙasashen suna so su karɓa ya koma ƙarƙashin Yahudawan ƙasan Isra'ila. Wannan shi ne target nasu, amma farko yanzu ƙoƙarinsu suke yanzu su kori Falastinawa, su kore su a wannan yankin gaba ɗaya a birnin Gaza da West Bank. Suna so su kore su gaba ɗaya, su mallake wannan yankin kafin nan su farwa ƙasan Jordan da Egypt. Idan kun iya tunawa, shugaban ƙasar Egypt ya yi wani magana, ya ce idan Yahudawa ba su daina kashe Falastinawa ba, to tabbas shi ma zai ƙoƙarin kai musu hari. Wannan kuma ba yau ya saba faɗin irin wannan magana ta baki ba. Da shugaban ƙasan Turkey da shugaban ƙasan Egypt mutane ne wanda suke ta magana a baki amma ba sa iya Aikata komai. Ko a jiya ma shugaban ƙasan Turkey Erdogan ya yi maganan cewa zai ba wa Al-Sharawi mafaka idan aka yi ƙoƙari ko yunƙurin Isra'ila ta yunƙurin kashe shi. Sannan kuma yana kira da babban muryan cewa idan Isra'ila ta yi ƙoƙari ta kashe shi ko kuma ta haɓakar da gwamnatinsa, to tabbas shi kuma zai amfani da sojojin shi da ƙarfin soja na ƙasan Turkey ya yaƙi mutanen ƙasan Tel Aviv na birnin Israel. To wannan mutane da yawa sun ce wannan shaɗi faɗi ne, magana ne kawai na baki. Don abun mamaki ma shi ne ƙasan Turkey su ne suke saida wa ƙasan Yahudawan Isra'ila mai, mai da suke siya suna siyan shi daga ƙasan Azerbaijan ne da ƙasan Turkey suke siyan mai. Shi yasa idan kun iya tunawa na rahoto muku wani bayani cewa faɗan nan da aka yi tsakanin Iran da Yahudawan ƙasan Isra'ila, ƙasan Isra'ila ta yi amfani da sararin samaniyan ƙasan Azerbaijan ta kai wa Iran hari. Wannan ya ba mutane da yawa mamakin cewa ta yaya ƙasan Azerbaijan, wanda suka kai kusan 96 to 7% na mutanen ƙasan, kashi 97 zuwa 99 na mutanen ƙasan Azerbaijan gaba ɗayansu musulmai ne. To ta yaya za su yadda a yi amfani da sararin samaniyansu kuma a kai hari wa ƙasan Iran? Okay, that is very good. Tarihin ya samo asali ne shekara 35 da ya wuce, because ko kuma zan ce shekara 36 zuwa 36 da ya wuce, ko 36 zuwa da bakwai, because ƙasan Azerbaijan ta samu ‘yancin kanta, independent a turanci, a 1991, an miƙa mata mulki a 1992. Kuma ƙasan Azerbaijan tana ƙarƙashin Persian Gulf na ƙasan Iran ne, wato tana ƙarƙashin ƙasan Iran ne, Iran ne take mulkanta shekara 36 da ya wuce. To ba su karɓi ‘yancinsu da wasa ba ko da sauƙi ba, sun yi amfani da ƙarfi ne suka karɓi ‘yancinsu. Iran ta ba su ‘yancinsu. Bayan ta ba su ‘yancinsu, to idan kuka duba map na duniya za ku ga Iran tana maƙwabta da Armenia, tana maƙwabta da Azerbaijan, tana maƙwabta da Turkey, tana maƙwabta da India, Pakistan, tana kuma maƙwabta da China, wato tana kusan yankin China amma ta gefe ta yamma. So abin da ya faru shi ne bayan sun samu ‘yancin kansu, sai ƙasan Azerbaijan suka fara yaƙi tsakaninsu da Armenia. Kuma Armenia, 95% na mutanen Armenia ba musulmai ba ne, wato Kiristoci ne ba musulmai ba. Sannan kuma only 5% ne musulman Shi'a. Su kuma mutanen ƙasan, 70% na mutanen Azerbaijan ‘yan Shi'a ne. You understand? So bayan faɗa ya kaure tsakanin ƙasan Armenia akan wani yanki da suke cewa nasu ne, ƙasar Azerbaijan ta ce nasu ne, ƙasar Armenia ta ce nasu ne, aka gwabza faɗa. Bayan aka gwabza faɗa, sai ƙasan Iran ta goyi bayan Armenia, kuma Armenia nan ba musulmai ba ne. Sai Armenia ta yi ƙoƙari ta ƙwace wannan yankin da ake faɗa a kai, ta yi nasara. Su kuma ƙasan Pakistan sai suka goyi bayan, ba wai ƙasan Armenia ta ci ƙasan Azerbaijan da yaƙi ba ne, a'a, ta ƙwace yankinta da take tunanin cewa Azerbaijan ta ƙwace, amma ba wai ta ci ta da yaƙi ba ne. Su kuma ƙasan Pakistan sai suka goyi bayan Azerbaijan saboda suna da border, suka goyi bayan Azerbaijan. Bayan sun goyi bayan Azerbaijan, Azerbaijan sun yi bajinta, amma dai an karɓi yankin, Armenia ta karɓi yankinta. Daman yankin a kusa na Armenia ne, amma Azerbaijan tana maganan cewa nata ne. So Iran ta goyi bayan Armenia, Pakistan da Rasha, Rasha ta goyi bayan Armenia, Iran ta goyi bayan Armenia, su kuma Pakistan sai ta goyi bayan ‘yan uwansu musulmai. Suka ce har suke gaya Iran ta yaya za su yi wannan kuskuren su goyi wanda ba musulmi ba akan musulmai, su ba su ji daɗin wannan abu ba. To wannan sai ya kawo gaba tsakanin ƙasar Azerbaijan da ƙasar Iran har yanzu. Shi yasa lokacin da aka yi faɗa tsakanin su da Israel, sai suka ba wa Israel sararin samaniyan su saboda su ma su yi ramako akan abin da Iran ta yi musu na faɗan Armenia da suka yi. Kun san yadda abin ya samo asali, amma wannan ba shine dalilin da zai sa a ce ka goyi baya ba. Sun goyi bayan wannan. Ni ban ji daɗin abin da ƙasar Azerbaijan ta yi ba, duk da cewa dai Sun yi ramako ne. Allah sa mu dace. Ku subscribe na YouTube channel ɗina.